A yanzu yanzu nan cikin daren nan Iran na nan babbake ƙasashen Larabawa guda uku. Alhamdulillahi, na farko ana babbake, an kai hari babban birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. An kai hari ne babban refinery ɗin Aramco wanda suke ji da shi a duniya, kusan shine na biyu. Iran ta babbake shi. An kai hari a babban refinery da ke ƙasar Qatar wanda shine na uku mafi girma a duniya. Iran ta babbake shi. An kai hari UAE, refinery ina ga shine na huɗu ko na biyar mafi girma a duniya. Iran ta babbake shi. Zan ɗora muku bidiyon sa ɗaya bayan ɗaya yanzu ku gani. Yanzu yanzu nan zan ɗora muku shi. Sai da ta gargaɗe su. Sai da ta gargaɗe su. Yanzu sun babbake mata fa wurin adanan manta ne fa Iran ɗin. Suna wai sun ɗauka Iran idan ta ce za ta yi abu suna ɗauka da wasa ne. Wannan shine na Qatar. Wannan shine na Saudi Arabia, babbar refinery ɗin Aramco da ke ƙasar da ke babban birnin Riyadh.
ও, পড়তাছে, পড়তাছে, ও শিট, ও রে, Oh my God! अबे यार, भाग क्यों रहे हो? ओ शिट! अबे यार, किसमें किसने किधर गिरा, किधर गिरा?
Wannan shine na UAE, wato Dubai. Wannan kaɗan daga cikin ɓarnan da Iran ke ƙaddamar musu kenan yanzu haka a cikin daren nan. Ku ci gaba da bibiyar mu, akwai update zuwa anjima zuwa 11, domin akwai har-haren da Iran yanzu ta ƙara harba su, kaya ne ba su riga sun sauka ba. Wannan kuma karan har da ƙasar Isra'ila ita ma akwai nata goron. Suna kan hanya insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Ma da ɗumi-ɗuminta, Iran fa ta haukace wa ƙasashen nan. Iran gaba ɗaya cikin daren nan in bayan muggan har-hare ba abin da take kai musu. Dubai, Kuwait, UAE, Saudi Arabia, duk wani abu da ya shafi ɓangaren man fetur ɗinsu ta yi ƙoƙarin take sai ta ga bayan shi. Dama ta musu alƙawari ta ce in dai har ba ƙara kai mata hari suka yi ba, ba za ta ƙara kai musu hari ba. So munafukai ne, dama muggan munafukai ne, ba musulman kirki bane ba. Da su aka yi duk har-haren da aka yi shekaran jiya, da base base nasu aka yi amfani. Da base base nasu aka yi amfani har aka shahadantar da Ali Larijani. So duk wani cikin daren nan ba wani abu da ta sa a ranta bayan ta ga ta shafar da ƙasashen nan. Duk wani abu da ya shafi Amurka na ƙasashen nan so take sai ta ga bayansa gaba ɗaya. Ƙasar Isra'ila ma tana can tana karɓar nata gashin. Ku kalli yadda ake bambame su. Ku kalli bala'in da ƙasar Isra'ila take karɓa cikin daren nan. Ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah duk update ɗin da ya zo za mu ci gaba da samu ɗaya bayan ɗaya. Ubangiji Allah ka taimaki musulmi da musulunci. Allah ka nuna mana munafukan musulmai a bi ta kansu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da shan ruwa. Magana na gaskiya, a yau na ji daɗi wasu wurare da dama sosai. Wasu wuri kuma ban ji daɗi ba, amma bari in fara da abin rashin jin daɗi na. Marigayi Ali Larijani an binne shi a yau, yayin da mutane suka cika ƙasar suka Tehran, an cika sosai da shi da sauran su Basij commander da sauransu waɗanda Allah ya macikawa. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. Wannan kenan. Abinda kuma na ji daɗi da shi shine Iran ta rama, ta yi nasarar yi ma Yahudawa yankan batta, yankan baya, ta sada su da Ubangijinsu yayin da za a haɗa pipe na habu-habu ta fara cin ƙaniyansu. Iran ta ce dukkan makaman da take ta halbawa ga da mutane su manta fa tsawon shekara 10 da ya wuce suka yi wa'annan makaman. Sannan shugaban sojojin ƙasar Iran ya ma Rasha godiya, ya ce Allah ya saka mata da alheri na gudunmuwan da ta basu na kawo submarine, irin jiragen nan da ke tafiya sararin ƙasan ruwa, guda takwas wanda ta kawo su a Strait of Hormuz, na ta tabbata cewa ta kare mutunci da martabar ƙasar Iran. Shi shugaba Trump yana mobilizing su wane ne Gerald aircraft carrier, Abraham Lincoln, wane ne wane. Kan san Iran ta yi stroking nasu, sun zama out of service, an wuce da su can a ji a ƙara gyara su. So yana ta ƙoƙari ya jawo ne ya jawo nan. Ko da ma hakan ta tabbata, to ina ganin wurin binne su za su zo su cin mamma graveyard ɗinsu ne a wannan Strait of Hormuz. Na ɗaya kenan. Sannan nasaran ba nan kaɗai ta tsaya ba. An ce a friend in need is a friend indeed. Ƙasar Rasha ta yi nasarar intercepting wasu jiragen ruwa da ke ɗauke da bama-bamai da ammunition da sauransu wanda za a kai ma Ukraine, yayin da ta ƙwace ta yi seizing jiragunan na ƙasar America. Oga tariff, oga sanction fa, abubuwa, things are falling apart. Wallahi, wallahi, tallahi. Sannan Allah cikin ikon shi, Hezbollah sun yi nasarar tarwatsa kamikaze Makabaf kai tanks ɗin da suke cewa ba su jin mines, ba su jin ban, ba su menene. Hezbollah daga sahe zuwa yanzu ga sun tarwatsa kusan guda 16, sun kuma halaka sojoji fiye da yadda kake zato. It's like choosing people. Allah su ya manta da su. Wani lokaci ana yi mana jin daɗi. Sannan Indiya ta fara wucewa da manta yayin da ta sayi man da kuɗin China, yuan. Kaga ana de-dollarization, ana kau da maganan dola. Na san oga sanctions ya yi da na sani. Ka san plan ɗinsu na BRICS da suka yi creating BRICS, Brazil, Russia, India, and China and South Africa, da suka ce za su yi kuɗi, za su menene, za su yi su kauda maganan recognizing dollars a international trades. So abin nan zai ya fara zama effective, don an fara tun daga nan. Yanzu duk mai son ya tsira ya sha, dole sai mai da kuɗin China, an bar maganan dola. Jama'a, ba ku sa abin da ke faruwa ba. Ita fa America ba ta da komi fa. Wannan dollars ɗin da ake amfani da shi wurin kasuwancin duniya fa, nan ne suke controlling, suke iko, su nakasa kuɗinka, su yi menene, su yi zan IMF, International Monetary Funds, su dura maka bashi, su yi menene. Nan ne duk suke wannan su fafawa da sauransu, a yi sanctioning wane, a yi menene. Daga zalan an dinga bypassing dollars, shi kenan. Gara ku manta, a jiya Iran ta yi nasarar hallaka manya-manyan sojoji da masu faɗa a ji na ƙasar Israel. Akwai wani na nan babban soja ne, gashi can na sa muku hoton shi sama, shi ma an mashi yankan batta, an yanke shi ta baya, jini bai zuba ba, ya yi mutuwar mushe, shi ma haɗa shi da ubangijin shi ya kwanta hagu. Allah mun gode maka. Allah ka sa in za mu ci bakin, za mu ci ɓacin rai so guda, mu yi farin ciki so 500,000. Allah ya ci gaba da ba Iran nasara, mu yi sallan tarawih lahiya. Allah ya taimaka.